ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan uwa musulmai, barkanmu da saduwa a wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, wanda a yau muna daren 29 a Jumadal Ula, ko kuma dare na ɗaya a wata na Jumada na biyu. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1443, wanda yake daidai ga wata na biyu suka ce miladiyya tana da shekara 2022. A yau insha Allah ta'ala ya kamata mu yi darasin Umdatul Ahkam, amma akwai bayani mai mahimmanci da na ga ya dace mu yi a maimakon wannan, duk da yake da yawa sanarwar da muka yi ne kan Umdatul Ahkam ce. Abin da yasa za mu yi wannan bayani saboda dama ya cancanci a ce mun yi shi kahin yau. Abin da yake gudana na wasanni na ainihin kokowa. Ban san baya aka yi har aka gama shirman kokowar nan ba ta'alikin da muka yi. Ba na tsammanin mun taɓo shi ko? To abin da ya tuno min da shi, akwai tambaya da aka yi mini a kai ba da jima ba da yaren Zabarmanci. Wannan shi ya tuno min da wannan maudu'i din. Da haka ya dace a ce al'ummar musulmai su san abin da ke cikin wannan wasan kokowa da ake yi. Abu dai na farko, yana wajaba a kan musulmi ya zamanto yana da fahimta game da addinin shi, kuma ya zamanto ba ka manta me ya kawo ka duniya. Da abin da ya kawo ka duniya shi ne ibada da bautar Allah. Allah ya ce, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah ya ce bai halicci aljannu da mutane saboda komai ba sai dan kawai su bauta mishi. Idan ka kalli kokowa wannan ta gargajiya da ake yi, tana cike da ababen da suke munkara, ababen banna, wanda musulunci bai da su ba, wanda kowanne ɗaya daga cikinsu mummuna ne shi kadai idan an kalle shi a matsayin karan kanshi. To ballantana kuma idan waɗannan ababen suka cika, suka haɗu a wuri ɗaya. Idan kuka duba, mafi muni daga cikin ababen da yake bayyana a cikin wannan wasan kokowa ta gargajiya da ake shine shirka da kahirci. A duniya babu wani saɓon da za a yi wanda Allah yake ƙin shi kuma yake ƙyamar shi kamar kahirci, kamar shirka. Dan sanadiyar ta ma ce Allah Maɗaukakin sarki ya turo manzanni da annabawa don su zo su yi da'awa. Ya turo ainihin, ya saukar da littattafai, duk sanadiyar rusa shirka ne da kahirci da kuma tabbatar da tauhidin Allah Maɗaukakin sarki. Ba ni tsammani a cikin wasannin da ake na gargajiya a ƙasashenmu akwai wata wasa wadda ake bayyanar da kahirci da tsahi da shirka da ƙin Allah a ciki kamar abin da ake cikin kokowa. Wanda shirka ma a ciki da tsahi sun zama to abun alfahari. Mutum baya jin kunyar Allah, baya jin kunyar mala'iku, baya jin kunyar aljanu, baya jin kunyar bil'adama, haka zai shigo hilin kokowa, shirka a bayyane. Za a ga wani ma ya shigo da kaza, wani ya shigo da tantabara, ko abin da ya kama da haka, ko ga gado a gwado ana yanke-yanken Waɗansu abubuwa za ka za a yi ɗan kokowa da kanshi zai gani cewa suna zuwa wajen 'yan tsubbu, suna zuwa wajen bokaye, ba su musu wannan su da kansu. Sannan kuma ga abin da kake gani na ainihin layu da dagumi da korho da ɗamara da ainihin shirka da sauransu, wanda wannan duk wani musulmi mumini ya kamata ya bata maka da. Sai dai kamar yadda muka yi bayani ne a darasin ranar Talata da ta gabata, idan mutum yana ganin ɓanna yau da gobe, to na daga cikin sharrin da zai samu kai idan baka yi, za a waye gari ɓannar ka daina ganin ta matsayin ɓanna. Kaga ba mamaki wani da wannan magana da muke yana ganin ta yi zafi ba, saboda shi ya saba da ganin wannan abubuwan da kahirci da shirka da tsagi da ake har sun zamanto kamar wata ɗabi'a da al'ada da gargajiya wanda bai ma kyamata, wanda babu sabon da za a yi wanda Allah yake kyama kamar shirka. Shi yasa idan mutum ya mutu da shirka, Allah ba zai gafarta ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta ma mutum idan ya mutu yana shirka da shi, amma abin da bai kai shirka ba, Allah yana gafara shi ga wanda ya ga dama. Idan ka duba sihiri da tsari da suke bayyanarwa a ayoyi biyu a cikin Suratul Baqara, daga inda Allah yake cewa wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman zuwa fadar Allah walau annahum amanu zuwa ƙarshen aya. A cikin waɗannan ayoyi guda biyu sai da Allah ya kahirtar da sihiri da masu yin sihiri da ilimin sihiri har sau biyar, wanda kaga ce a aya ɗaya an kahirtar da masihirta, ko an kahirtar da sihiri, ko an bayyana da koyon sihiri kahirci ne so huɗu a aya guda. Ayar da ke bi maka kuma a ƙara bayyana da kahircin haka. Wannan ya nuna cewa sihiri babban zunubi kuma kahirci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani cewa ijtanibu as-sab'al mubiqat, ku nisanci ababe guda bakwai da ke halaka mutum, wanda kowanne daga cikin su babban zunubi. Annabi ya lissafa a ciki sallallahu alaihi wasallam ya ambaci as-sihr, sihiri, wanda wani lokaci zaka ji ana samun daga cikin kokowa wanda ya shahara a ci ana tsoron shi, a yi ta gayin ababen tatsuniyoyi da ababen shirka da ababen sihiri game da shi, a ce yi kaza yake da kaza yake, ko kawai shi ba ta taɓuwa, ko in ka zo kana kokowa da shi za ka ya zama wani sa, ko ya zama wata tunkiya, ko ya zama wani zaki, ko da abubuwan da za ku ji ana gai, wanda wai ba wai komai ne sai a kamba mashirka ce da sihiri, saboda girman da sihiri ne wannan ba wani abu. Ana so a saka ma mutane a zuciyarsu su rinka jin tsoron masu sihiri, wanda Allah ya gani cewa wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Duk mutumin da yake takama da sihiri da harkar bokanci, Allah ya ce ba zai ci nasara ba. Dan haka za a ga masu kallon kokowar nan, za a ga suna girmamar da sihiri. So da yawa sukan ga cewa masu sihirin da wani abu ne na abin a zo a gani. Kuma za ga mutum irin waɗannan mutanen masu wannan shirka kana alfahari da su, har ka bayyana cewa ga wanda kake so daga cikinsu, ga wanda an baka so, ko ga wanda kake goyon baya, ga wanda baka goyon baya. Mutumin da ya zo ya bayyana da kiyayya da shirka ga Allah sarari, kai kuma kana murna saboda shi, kuma kana mishi tafi, kana jin daɗi idan yayi kayi. Wani ma har damuwa, wani har hawaye yake idan an kada wani. Wanda ga wannan ba ƙaramin sharri ba. Sannan idan ka dubi ababe na layu wanda suke bayyana, dagumi da sauransu, wanda hadithi ne sahihi al-Imam Abu Dawud ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ruqa wat-tama'ima wat-tiwalata shirkun. Manzo Allah ya ce gatana da karatun da ake tohawa na mutanen jahiliya su kullum da suke, sannan yake cewa da kuma layu wanda ake daurawa ko abin da ya kama da haka, sannan da sihirin da ake yi namiji ya so matar shi ya so mace, ko mace ta so namiji, manzo Allah ya ce waɗannan dukkan su gaba ɗaya shirkun, shirka ce. Haka yasa ne ga hadisin da Imam Ahmad ya rawaito cikin Al-Musnad, annabi yake cewa man ta'allaka tamimatan faqad ashraka. Duk wanda ya daura laya yayi shirka. Da waɗannan yan kokowa da suke wannan wasa ta kokowa su suna bayyanar da shirka, ana kususu da shirka, ana kamba mata, wannan babu ko shakku munkar Abu ne wanda yake mummuna, min a'zamil munkarat, daga cikin ababen da shari'a take inkari, wanda musulunci bai yarda da su ba. Kaga ko wannan kadai ya ishe da shari'a. Sannan ka ɗauka ɗoriya a cikin akan wannan abin da ke cikin almubazzaranci da lalata dukiya. Za a ɗauki dukiyar ƙasa a zuba ta cikin irin waɗannan wasannin da ba su da albarka, wanda tun daga abin da a ɗauki ƙaton banza a bashi miliyan 10, banda kuɗin abinci da kuɗin sha da kuɗin mota da tarban baƙi da abin da za a kashewa na dukiya, banda duk wannan. Sannan banda abin da su kuma 'yan kallo ke bayarwa, shi dan ya zuga ka, ka ce ka ba da mota, wani ce ya ba da gida, wani ya ba da buhun shinkafa, wani ya ba da kwamfani kaza, duk a cikin wannan abubuwan da shirme. Wanda da a babin neman lahira ka je ka saka wannan kuɗaɗen naka, da ka ci nasara a rayuwarka, saboda gobe lalace za ka samu a kiyama. Amma babu ko shakku wannan abin da kake almubazzaranci, shi kuma almubazzaranci aikin yan uwan shaidanu ne da nassin Alqur'ani. Allah ya ce wala tubazzir tabzira, kada ka zamanto kana barar da dukiyarka, kana wasa ta inda bai dace ba. Da Allah ya ce masu tabziri, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, su masu almubazzaranci, Allah ya ce uwan shaidanu ne, ɗan uwa ne na ainihin shaidanu. Kaga kenan almubazzaranci haramun. Hadisi ya zo a Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu ababe, yana daga cikin su ida'atul mal, tozartar da dukiya da saka ta inda bai dace ba. To abin da ke cikin waɗannan wasanni na kokowa na lalata dukiya da barar da dukiya da kashe kuɗi inda bai dace ba, wannan babu kashe kuɗi munkar ne minal munkara, abu ne wanda yake mummuna. Ko da ci da sha wanda za ka ci ka sha, asalin shi ai halal ne, ko a cikin shi Allah ya hana wuce gona da iri. Wa kulu washrabu, Allah ya ce wala tusrifu, ku ci ku sha amma kada ku wuce gona da iri, saboda Allah baya son wuce gona da iri. Akwai mutumin da zai ɗaukar tikitin hajji ya bai wa ɗan koko wanda shirka shi ta bayyana, mushiriki, ka ba shi take waye shi umara ko hajji. Wanda duk wanda yake shirka, in kayi hijira, in kayi hajji so biliyan 1, wallahi ba za ta wani ka ba. Dole sai ka tsarkaka daga shirka, sannan Allah madaukakin sarki zai karɓi duk wata ibadar da za ka yi. Sallah, azumi, hajji, zakka, duk ba su da umarni gare ka in dai baka bar shirka ba, in dai baka bar harkar sihiri ba, in dai baka bar harkar kafirci ba. Sallar ka da kake aikin banza ne, aka azumin da kake aikin banza ne, zakkar da za ka yi ma in ma kana ba da aikin banza ne, jirgin da za ka hau ka je ka yi aikin hajji kawai yawon buɗe ido ka zo. Da haka mutane su san da wannan. Kaga wannan yana daga cikin illolin da ke ciki. Sannan illa ta gaba, abin da ke ciki na bayyanar da tsiraici. Kaga ƙato hukeke ya zo ya tuɓe, ba abin da kai sai ɗan guntun wani, da 'ya'yanka da matanka, duk duniya ta kalle ka tsirara haka, ba kunya ba shi tsoron, saboda mai son duniya. Idan kana son duniya, ga kasuwa can ne maza ke so suna neman kuɗi, ga aikin kuɗi, ga aikin ƙarfi, ga aiki da fikira da basira ta hanyar ilimi ka tara dukiya. Amma mutum ka zo ka tuɓe. Kuma wannan karatun tun a ahalari yake ake karatun shi, cewa al'auran namiji daga ina ne? Daga cibiya zuwa gwiwarka. Amma za ka mutum ya cire riga, wani lokaci ma wanda bai ɗaura walkin cikinsu har babban al'aurar tashi kana kallon saitinta. Haka mutum zai zo ya tube a haska mai kyamara, duk duniya ta gan shi, yara su gani, mata su gani, maza su gani, dattija su gani. Ka isko mata tsuru-tsuru sun kafa wa namiji ido haka suna kallon shi. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramtar da mutum ya bayyana da al'aurar shi ba ga matar shi ba. Hadisi ne cikin Musnad Imam Ahmad, manzo Allah ya ce ustur aurataka illa min zawjatika, ka suturci al'aurarka sai dai daga matarka. A ce mutum ya hito da ɗan guntun wando a bayyana jama'ar duniya, kowa na kallon ka, wai saboda mai? Saboda kokowa, kana son ka samu duniya. Wanda wannan babu kushe sabo ne daga cikin nau'uka na sabo Allah.
Aka yana daga cikin abin da ke cikin wannan kokowa na sabon Allah kaɗe-kaɗe. Baka isa ka kalla ba, baka isa ka yi ba, a gidan talbishi za ka kalla ko a rediyo za ka saurara ko halarta za ka yi, sai ka ji kiɗa. Kiɗa kuma haramun. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da mu game da kiɗa har ya kai inda ya ainihin lissafa matakin da mutane za su kai na halatta sauraron kiɗa ɗaya ce daga cikin abubuwan da za su bayyana mummuna cikin al'umma. Ya ce la yakunanna min ummati qaumun yastahilluna al-hira wal harira wal ma'azif. Za a wayi gari waɗansu daga cikin wannan al'umma tawa za su koma halatta makawunansu zina, ko dai halattawa ta aikatawa ko kuma halattawa ta aƙida. Mutum ya kai matakin da zai ce zina ma halarci. Sannan zai a kai matakin da maza za su halatta ma kansu sa alhariri, kamar yadda za a kai matakin da ababen kaɗe-kaɗe, ababen da suka shahi kaɗe-kaɗe, za a kai inda ake halattar da su. Wanda duk wanda ke kallon kokowa bai isa ya ce maka ya kalli kokowa ba, ba zai ainihin saurari wannan kaɗe-kaɗen ba. Kuma ba zai iya ce maka ko a tele ne ba, ba zai ce maka ya hidda volume, sai ya ce dan in bai yin komantar abin da 'yan cacan bakin da ke cewa, in ba ya sai ce kokowar ba ta da daɗi kuma. Wanda ga babu kushin wannan kaɗe-kaɗen da raye-raye haramun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa sautani mal'unani, muryoyi guda biyu la'antattu ne, tsinannu. Murya ta farko shine kururuwa da ake yi da kukan mutuwa. A zo ana kururuwar mutuwa bayan an mutu ana ta kuka, wanda abu ne wanda yake murya ce tsinanniya. Sannan annabi ya ce da muryar kaɗe-kaɗe sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za a yi na kaɗe-kaɗe, manzo Allah ya ce to tsinanne ne. To kai ka san idan Allah ya tsine ma abu, kai mai sauraron shi ba, kai ma sai tsinuwar ta rabo ka, sai ta shahe ka. Kuma menene ma'anar tsinuwar Allah? Shine Allah madaukakin sarki ya nisantar da kai daga rahamar shi. Ka dubi tausayin Allah da rahamar Allah da jinƙan shi da yulwar tausayin Allah. Amma sai a lisa wa ababe a cikin shari'a ce duk wanda yi su Allah ya tsine. To amma ɗan adam saboda kangara, saboda taurin kai, sai ga mutum kawai ya nake ba abin da ya shafe kai. An kai matakin da kaɗe-kaɗe da raye-raye cikin al'ummar mu yanzu, amma duk ba ma kowa yake jin damuwa ba dan ya yi su, saboda me? Kullum suna huda maka kunne. Kun san wani lokaci ba ma wai saƙon ba. Idan mutum kana zunubi, ka san zunubi ne, yana da sauƙi sama da a ce zunubin ma ka maida shi kamar wani halal. Ka dubi yanzu yadda kaɗe-kaɗe suka yawo, yin yawo cikin mutane a cikin salula kaɗe-kaɗe. In ka kira mutum ka hanyar daga sai an samu kiɗi. Idan salular zai kuka sai ka shi kiɗa. Labarun duniya in ka ce za ka saurara, in ka buɗe rediyo ko talbi sai ka shi kiɗa. Ka zo a masallaci liman na sallah, nan ana jan suratul Fatiha, can kuma wani shaidani da kuka. An waye gari waƙa da kaɗe-kaɗe da raye-raye sun zamanto ababen da sun garwayi, sun cakudu da rayuwar mutane, sai dai wanda Allah madaukakin sarki ya tsare. Kamar yadda ‘yan uwa musulmai, wannan kallon kokowar da mutane suke yana daga cikin ababen da ke cikin mummuna ɓata lokaci. Ya mutum za ka zauna awa 1 ko awa 2 ko awa 3, musamman kai ɗan kallo, mecece ribar ka? Duk wani ɗan kallo ya gaya wani mecece ribar shi. Shi wancan dai mun san kuɗi yake nema. To kai kuma me kake nema? Yarda a wajen Allah ko zaman salatin annabi ne kake? Ba ko ɗaya, kawai ɓata lokaci ne. Shi kuma lokaci, wallahi al'azim, sai Allah ya tambaye ka kan shi gobe kiyama. Saboda mahimmancin lokaci yasa har rantsuwa Allah ya da shi a cikin Qur'ani. Yace wal asri, Allah ya ce ina rantsuwa da lokaci, ina rantsuwa da zamani. Innal insana lafi khusr, dan adam yana cikin hasara. Sai ya ce amma banda waɗanda suka yi imani, suka aikata aiki na gari, suka yi wa junansu wasiya da gaskiya, suka yi wa junansu wasiya da haƙuri. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga hadith da Imam Tirmidhi ya rawaito, ya ce la tazulu qadama abdin yawm al-qiyama hatta yus'ala an arba'in. Duk wanda ya zo hilin tashin kiyama ba za ka gusa daga hilin tashin kiyama ba, kai aljanna ko wani, sai an ma tambaya guda huɗu. Daga cikin Annabi ya ce wa an umurihi fi ma afnahu, Sai Allah ya tambaye ka ina ka kare rayuwarka. Mai imani wanda yake mai hankali, bai kamata a same ka kana yin abin da baya da unhwani na duniya ko unhwani na lahira. In dai kana nan ga aikata wani abu, to ya kamata ya bincika wannan abun zai unhwani ka ne a lahira ko zai unhwani ka a nan duniya. To ka zauna ka yi awa 1 kana kallon balo ko awa 1 kana kallon kokowa, wani unhwani ka samu na duniya ko lahira? Da yana daga cikin siffofin masu imani wanda Allah ya ce qad aflaha almu'minun, masu imani sun rabauta. Yana daga cikin siffofin su Allah ya ce wallazina hum 'anil lagwi mu'riduna, masu imani suna kawar da kansu daga duk abin da bai da fa'ida, ko da ba sabon Allah ba ne, duk abin da yake bai da unhwani na duniya ko na lahira, to suna kawar da kansu daga gare shi. Hucewa ma idan suka zo hucewa ba su tsaya inda babu alheri. Wa idza marru bil lagwi marru kirama, idan suka zo hucewa a wuraren da ake yasasshiyar magana ko ake aikin da bai da unhwani, Allah ya ce marru kirama, za su wuce cikin karamci. Daɗi akan wannan, akwai mutane da yawa wanda suke lalata unhwaninsu na duniya ko na lahira saboda wannan kallon kokowa. Mutum ne zai zo ya buɗe shago ya koma gefe yana kallon kokowa. Idan ana so a sai wani abu sai an kira shi, ya manta da shagon shi. Akwai wanda zai iya rufe shagon shi saboda ya je kalli kokowa. Akwai wanda ma unguruskan kusu din zai gaba ɗaya, komai da yake zai bari ya yi balaguro ya zo inda ake kokowar ya yi kwana 10 yana kallon ta. Kaga wannan bai san ba ina ne ke mishi, bai san ciwon kanshi ba. Sannan kuma bayan wannan bata lokacin, akwai wanda kokowar takan kai su matakin rasa sallah. Tun daga nan ne za ka san shedan ya ci galaba kan waɗannan mutane. Za ka ga wai ana kokowa tun daga wanda suke hilin kokowa har su 'yan kokowar da musamman wanda ke cikin kokowa ne da su waɗannan masu komantar, masu wannan surutai a gidan rediyo da gidan talabijin, sai ga an yi sallar magariba ba wanda ya motsa. Mutum kana zaune kana kallon kattin banza, wai ai sallar magariba kana zaune. Idan za ta kai isha'i to sai dai a haɗe salloli da isha'i da magariba. Da za a zo sallar juma'a ba mamaki idan ba ta yi gaggawa ƙariya sai dai a sallar juma'a. Kai yanzu kallon kokowa ya yi maka ibadar da ya sa Allah ya halicce ka. Sallah da rukuni ce daga cikin rukunin addinin musulunci, gimshiki daga cikin gimshikan addinin musulunci, wanda annabi ce buniyal islamu ala khamsi, an gina musulunci ga ababe guda biyar. Mutum ya zauna ya rasa sallar jami'i saboda kokowa, shi ne na goben ka zo kiyama sallar magariba ta rana kaza da baka sai ce Allah kokowa ne kan za ka iya ba da wannan amsa gaban Allah. Wanda ga wannan duk ababe ne na ainihin banna da ke ciki da kuma ɓata lokaci da ke cikin wannan abubuwan da ake na wasanni na ainihin kallon kokowa. Daɗi akan wannan, wani lokaci takan haddasa fitina da gaba. Fitina da gaba. Mutum biyu tun daga 'yan kallon a hilin ƙwallon sai kawai ka cinkai ana raba waɗansu. Wai saboda me? Guda ya gai bakar magana akan ɗaya ɗan kokowa, shi kuma wannan zami zami. Ko kuwa wannan yana goyon bayan jiha kaza, wancan yana goyon bayan jiha kaza. Ƙaryar banza ba cewa kuka ana yin ta ba ne don haɗa kai ba. To me yasa mutane ke kuma suna fitina kan ta kuma? Za a zo ana a wurin da ake kallon da in ka zo baki sai su ana gardama, ana tada jijiyoyin wuya, waɗansu har ta kai su ga kulli. Abinda wai aka ce wai an yi ta ne saboda rayar da gargajiya, saboda rayar da al'adu, wai saboda saka zumunta da soyayya tsakanin 'yan ƙasa. Kowa ya san abin da ya faru lokacin koko da aka yi a Zinder. Wani irin zage-zage ne abba a yi ba a kanta? Saboda an zo an ci takobin, waɗansu suna ganin a wane ya waɗi ba ba su, waɗansu suna ganin a haka koko da waɗansu, har ma ko waɗansu ce sihiri aka sa ciki da ababe gaye nan wanda ba su da kai ba su da ma'ana. A kan WhatsApp mun yi jin vokalukan da suka yi yawo wanda akwai wanda suke zagin gudan jiha gaba ɗaya. Wannan shine haɗin kan da soyayya tsakanin 'yan ƙasa. Hanya ce ta shedan kawai. Raba mutane ne da abin da ya dace da su. Idan ga duk waɗannan illolin da suka ainihin taru a cikin wannan kokowa, Ita kaɗai ya isa isa duk musulmi ya kaurace mata. Dan ba ta da wani alkhairi, ba ta da wani amfani na duniya, ballantana amfani na lahira. Ababen da ke ciki na sabon Allah suna da yawa, ballantana a yi zancen cewa wai za ka iya ka unguwa da ita. Sannan ka kalli su karan kanta masu yin ta, wa ga ya zama wani abu jikinsu. Duk wannan kuɗaɗen da za a tara, sai ga yan dawo shekara ta kewa, ba mamaki ni na taɓa haɗuwa da ɗayansu yana bara. Da za ka zana 'yan kokowar ƙasar nan wanda suna daga cikin wanda aka ji da su a kokowa, za ka nisa wa shi, amma na taɓa haɗuwa da shi yana bara. Tunda bara ce, tunda roƙo ne, ya zo ya tsaya da ɗan motar shi, wani tsohon motar da ko shi kasa ya sai da mashi ba za ka amshi shi ba. Yana roƙon wani ya bashi abin da zai sha shayi da shi. Kuma ya yi kokowar, ya yi suna, ya yi tashi da duk baka tsammani, amma daga ƙarshe ya tsaya. Saboda mai sai su ce wayan sun karɓo kuɗin tsakanin malamansu, ku ce tsakanin bokayen ku daina wani kewaye tsakanin bokayensu da 'yan tsubbonsu da masoyansu da dange da aminan arziki da ya ke cewa abokan, sai a ce komai ya ƙare. Yadda mutane ke ɓata lokaci kan kokowar, wallahi da yawa ba su ɓata lokaci kan addini a kan haka. Yanzu kaddara musabaka da ake cikin azumin Ramadana, kaga ana shigaltuwa da ita kamar da ake shigaltuwa da kokowar. Kuɗaɗen da ake zuba ma ɗan kokowar da ya ci takobi, kana gana zuba mai karatun Qur'ani su. Yadda za a ce ma ba maki a ce ma an dakatar da karatu kwana 10 a jihar da ake kokowar a musabakar Qur'ani, ga zama haka. Sannan su karan kansu 'yan kallon, yadda za ka isko an yi cincirin dokan tele, za ka asa zakka ce ake rabawa, sai ka tabbata ce ba yi kokowa ce ake kallo, kokowa ce ake kallo. Ba mamaki kuma ka ga malami da gemu shi da kuma ya zo ya zo da zurum yana kallon kokowa. Ka gani idan masallaci da kake limanci sai warware ma rawanin ka. To wannan shirme ne, wannan aikin malamai ne, zama kallon kokowa da sauransu, wannan ba aikin malamai ne. Ko musulmi gama garin mutum bai kamata ya ɓata lokacin shi kan wannan shirman ba. Ballantana a ce wani su malaman ma kuskure ba suke ba, su ce wai tana shiga ne a babin motsa jiki. Kai yanzu kokowa motsa jiki ce? Wannan abin da ake motsa jiki, idan motsa jiki kake ka ruga da gudu tun da safe sai ka gaji ka tsaya, bakin motsa jiki kenan. Amma wannan abin da ake yanzu akwai wanda har caca suke yi da kokowar, caca wannan ne, sai ya ce to ni ina son ɗan kokowa kaza, ai wane zai kada, wane ba zai kada, sai ce to a kuɗi, sai ka ba da kuɗi shi ma ya bayar. Bayan haka idan ka kokowar da aka kada shi kenan cin shi kuɗi. Caca wannan dai wanda nassi ya zo baro baro da Allah ya ce innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, sukan yi caca da wannan kokowa. Wai wani shi akwai wanda har walima suke wai in an ci takobi, wai shi dan yaha kaza ne, tunda an yi walima, tunda an kada ku sai walima. Yau ɗin nan ɗazu akwai wanda aka turo min bidiyon shi, mai shago ne, shago cike da firigo, firigo cike da shi da madara da me, wai an yi kayan ya buɗe ya ce kowa ya kwasa. Kaga wannan ya zo ana karanta wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, ya kamata amshi dukiya a rushe wannan, saboda safihi ne bai sa wannan yake. Mutum ka buɗe shago ka ce ma jama'a, ko ka buɗe firigo ka ce ku kwasa, wai saboda wani ya kai da ya kai kai ni ka samu. Wai nuna soyayya ne, nuna ƙauna ne. Irin wannan ne ba baki idan ka zo za a iya yanke wutar masallacin ba zai iya fakir nan ba. Saboda ku duba, duk lokacin da kake da kuzari a wajen ibada, to za a same ka da kasala wajen shedan. Duk lokacin da kake da kuzari a harkar shedan, to ba za ka same ka ba a cikin ibada. Ko da waƙa, duk mutumin da yake waƙa ta zauna a zuciyar shi, to za ga yana karanta Qur'ani ba ya so. Ko karta memuwar ya sa ana tsakan kiɗa ta tsallake ta zo kan Qur'ani, a gaggauce zai tayi ya kauce. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa da son waƙa da Qur'ani ba su haɗuwa a zuciya guda ɗaya. Wannan kuma duk wanda ya jarraba ya gani. To haka duk wanda za ga an zo ana wasa, ya kalli wannan wasa ya ce na baka mota, ko ya kalli wani mawaƙi ya ce ya bashi gida, ko ya kalli ɗan kokowa ya ce na baka miliyan kaza, to zai yi wahala ka ji an zo ana gidan masallaci ya sa kuɗin shi, saboda can shedan ke ingiza shi. Kuma nan in an zo a babin ibada da bautar Allah, to duk yadda shedan zai sai ya ƙoƙari ya hana shi. Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kamar da Imam Muslim ya rawaito, Sai ce dan adam yana cewa mali mali, dukiyata dukiyata. Manzo Allah ya ce ba ka da komai a cikin dukiyar ka sai ba biyu guda uku. Ma akalta fa afnaita, abinda ka ci ya kare wannan naka ne. Ka dangane buhun shinkafa a gidanka, an yi ta ci kaɗan kaɗan har ya ƙare kuka cinye, to wannan naka ne. Aw labista fa ablai, ko tuwan da kasa suka tsufa, idan ba su tsufa ba to ba su gama zama naka, sai ran da ka tsohe su to lokacin sun zama naka. Sannan sai ce au tasaddaqta fa ambaita, ko abin da ka bayar a matsayin sadaka wanda gobe ran tashin kiyama shi zaka yi sukowa. Da haka a wannan babin ne kamata a ce mutum ka kashe dukiyarka, a wannan babin ne kamata a ce ka ba da taimakonka, ba wai a babin samu Allah. Na tabbatar muku kuɗaɗen da mutane ke zubawa a cikin kokowa suna baiwa 'yan kokowa, da kwamiti aka buɗa na marayu, da ba mamaki za a yi shekaru suna wannan kuɗin na unwanan marayu. Tunda duk marayan da aka ce an keɓance mai miliyan 1 a shekara, in na yaro ƙarami miliyan 1 ya zai da ba zai iya cinye ta ba. Amma ka je ka ba wani ƙato ba, baɗi ma kuma za ka ba shi. Saboda yadda suka zo mai a iska haka za su wuce a iska. Da haka wannan a taƙaice shi ne abin da muka so mu gabatar a matsayin tunatarwa game da irin waɗannan wasanni wanda za a ga idan ana yin su duk ƙasa kowa hankalin shi zai shagalta, kowa tunanin zai koma a can, a rinka ɓata lokaci, a rinka samun Allah da abin da ya kamata haka. Akwai wanda bayan kara ɗan koko shan kuka yake. Za ka karanta mutum Qur'ani izo 60, idanun ba za su cika da hawaye ba, balle su zubo. Amma ya kara ɗan kokowa ya yi ta damuwa, ya yi ta bakin ciki, ya yi ta ɓacin rai, har ya ganda ko wanda zai yi hawaye. Saboda mai wai kawai shi an kara ɗan kokowa. To an kara sai ne wace riba, wace faɗuwa gare ka ce? Allah ta'ala musta'an. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.